Tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa ta nuna damuwa kan yi mata sharri game da auren ɗan TikTok Ashiru Idris Mai Wushirya. Mansura ta ce labarin ƙarya da wata jaridar yanar gizo ta wallafa a kanta ya jefa ta da iyalanta cikin damuwa da tashin hankali. Ta ce ta ba ta sa'o'i 24 ta cire labarin bogi da ta wallafa, amma har bayan kwanaki 3 ba ta yi hakan ba, duk da sun nemi afuwa a waya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohuwar 'yar wasan Kannywood Mansura Isa ta bayyana halin da ta shiga bayan yi mata sharri da wata jaridar yanar gizo ta yi. Mansura Isa ta ce sharrin da aka yi mata ya jefa ta cikin zulumi da ita da iyalanta, inda ta tabbatar da cewa za ta ɗauki mataki. Hakan dai na cikin wani rubutun gargaɗi da ta yi a shafin Facebook a jiya Litinin 27 ga watan Oktoban 2025 da muke ciki, abin da jaridar ta wallafa kan Mansura Isa. Hakan dai ya biyo bayan wallafa wani rahoto da jaridar yanar gizo mai suna AMC Hausa ta yi game da aurenta da Mai Wushirya. Rahoton ya ce Mansura Isa ta ce ta shirya auren Mai Wushirya idan har yana son ta tsakani da Allah. Mai Wushirya dai ya yi ƙaurin suna a shafukan sadarwa a kwanakin nan bayan kotu ta ba da umarnin haɗa shi da 'yar guda aure, kafin daga bisani Hisba ta yi watsi da umarnin. Matakin da Mansura ke shirin ɗauka. Tsohuwar matar Sani Danja ta bayyana cewa kwanaki 3 ta ba jaridar ta sauke labarin kafin ta ba ta haƙuri a waya saboda ɓata mata suna. Ta ce, "Na ba ku sa'o'i 24 ku sauke labarin bogi da kuka yi a kaina. Na ce ku cire ku bani haƙuri, yau kwana 3 kenan ba ku yi hakan ba. Bayan kun kira ni a waya kun bani haƙuri, na ce muku ina cikin ɗawainiya na shirin Walk Away Kansa da muke shiryawa." Mansura Isa ta ce abin takaici ne yadda aka yi ƙoƙarin ɓata sunanta, inda ta ƙalubalanci inda ta faɗi wannan magana. Ta ce wannan rahoton ƙarya da aka yaɗa ya zubar mata da kima da kuma sanya iyalanta cikin ƙunci da ruɗani. "Duk wani abu da zan iya yi muku na yi, amma ku sani yanzu ina da lokacin ku. Kwana 3 kun yi maganar ƙarya a kaina, kun zubar mini da kima, kun hana ni bacci da jin daɗi da walwala, kun saka iyalaina cikin ruɗani akan ƙazafin ƙarya da kuka yi min. In Allah ya yarda za ku ji daga gare mu," a cewar Mansura Isa.